Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Shugaban Afghanistan Ashraf Ghani ya ce harin da aka kai da wani makeken bom a Kabul laifi ne akan bil'adama. Mutane sama da 90 ne suka mutu sannan 400 suka jikkata. Za mu gani wani sabon layin dogo da aka gina da ya taso daga birnin Mombasa zuwa Nairobi ƙasar Kenya, wanda aka gina da bashin China. Za mu ga yadda ƙarancin ruwa ke yin tasiri a ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar India da ke saurin bunƙasa na Bangalore. Akalla mutane 90 aka kashe sannan aka jikata ɗaruruwa a wani harin bam da aka kai birnin Kabul na Afghanistan. Cikin waɗanda aka kashe dai sun haɗa da Muhammad Nazir, wani direba da yake wa BBC aiki. An tayar da bam ɗin ne a yankin da ofisoshin jakadancin ƙasashen waje suke a birnin. Babu dai ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Ga Amina Abdulkadir da ƙarin bayani.
Za ka iya ganin ƙarfin bom ɗin da ya fashen tun daga nisan mil da yawa. Wani katon bom da aka ɗauko a cikin wata tankar ɗaukar ba haya wanda ya fashe a daidai lokacin ribibin zuwa aiki a Kabul. Ya tashi ne a kusa da ofishin jakadancin Jamus, inda ya bar alamun mummunan barna. Bam ɗin mai ƙarfin gaske ya zubar da tagogin da ke da nisan mil daga wurin. An samu mutane da yawa da lamarin ya shafa. Gwamnatin Afghanistan ta ce asibitoci a babban birnin na matuƙar buƙatar jini.
Ina aiki a ofis a lokacin da katon bam ɗin ya tashi. Na faɗa ƙarƙashin tebur kuma na samu rauni daga tagogin da suka farfashe. Gilas ya yi wa abokan aiki na da yawa raunuka.
Galibin waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suka jikkata mata ne da ƙananan yara. Daga cikinsu akwai Muhammad Nazir, wanda ke wa BBC aiki a matsayin direba. BBC ta ce abokin aiki ne da kowa ke ƙauna, mai kuma ƙananan yara. Kamata ya a ce yankin da bam ɗin ya tashi ya kasance ɗaya daga cikin sassan da suka fi tsaro a babban birnin, kusa da ofisoshin jakadancin ƙasashen waje da yawa, kuma taƙi kaɗan daga fadar shugaban ƙasa. Ko da a ƙasar da abun baƙin ciki ta kasance ta saba da tashin hankali, girman wannan hari ya kasance abun kaɗuwa. Tsaro a Afghanistan ya ƙara dagulewa ƙwarai tun lokacin da ƙungiyar tsaro ta NATO ta ƙara kai hare-harenta a shekara ta 2014. A cikin watanni ukun farko na wannan shekara kaɗai, mutane fiye da 700 ne aka kashe a hare-haren. A halin yanzu, kwamandan dakarun Amurka na son ƙarin dubban dakaru domin taimakawa ga ƙarfafa dakarun Afghanistan don yaƙar Taliban. Ba a dai san ko menene ainihin abin da aka hara da wannan mummunan bam da ko kuma waye ke da alhakinsa ba. 'Yan Taliban dai sun musanta kasancewa da hannu a ɗaya daga cikin munanan hare-hare da Kabul ya fuskanta.
Shugaba Uhuru Kenyatta ya kaddamar da wani sabon layin dogo na biliyoyin daloli da zai haɗe birnin Mombasa mai tashar jiragen ruwa da babban birnin ƙasar Nairobi. Shi ne aikin samar da kayan more rayuwa mafi girma da aka gani a Kenya tun lokacin da ƙasar ta samu 'yancin kai fiye da shekaru 50 ɗin da suka gabata. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Aiki ne da shugaban ƙasa ke fatan zai inganta tattalin arzikin ƙasar da kuma sama mishi wa'adin mulki na biyu nan gaba a bana. A cikin sa'o'i 8 ana sa ran wannan jirgin ƙasan na dakon kaya zai isa Nairobi daga tashar jiragen ruwa ta Mombasa. Irin waɗannan kaya za su iya ɗaukar kwana 2 a kan hanya. Wani babban ci gaba ne, sannan kuma shugaban ya ce hakan ya gaskata jarin da aka sanya.
Today, we see what we can achieve.
A yau mun ga abin da za mu iya cimmawa a matsayinmu na ƙasa idan muka yi aiki tare. Wannan jirgin ƙasa ba namu ne kaɗai ba, na zuri'a da dama da ke tafe a bayanmu ne.
Gwamnati ta ce aikin ya samar da guraben aiki fiye da 30,000 tun lokacin da aka soma shi a 2013. Masu suka sun ce aikin ya yi tsada matuƙa. An dai yi ikirarin cin hanci wanda gwamnati ta musanta. Layin dogon na zamani shine saka jari mafi tsada da Kenya ta yi. Ya maye gurbin tsohon layin dogon da Birtaniya wadda ta yi wa ƙasar mulkin mallaka ta shimfiɗa, wanda ya fi shekara 100. Bankin Duniya ya bayyana cewar inganta tsohon layin dogon ya fi sauƙi, to amma gwamnati ta juya ga China, ta samu rance ta kuma gina shi duk da haka. Jigilar jirgin dakon kaya guda yana daidai da akalla tireloli guda 100.
Haka kuma, za a buƙaci bas-bas guda 50 domin kwashe dukkanin fasinjojin da za su cika jirgi ɗaya. To amma masu sufurin motocin haya na da ƙarfin gwiwar cewa kasuwancinsu zai ɗore. Gwamnati dai tana farin cikin ta kammala kashin farko na aikin gabanin babban zaɓe a cikin watan Agusta.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda da sojoji sun gwabza fada a birnin Kalaba, babban birnin jihar Cross River. Wani babban jami'in 'yan sanda ya faɗa BBC cewa rikicin ya janyo asarar rayuka uku. An kuma ƙone wani ɓangare na ofishin 'yan sanda da wasu motocinsu. Rundunar 'yan sandan Najeriya dai ta wallafa hotunan ɓarnar da ta ce sojojin sun yi a ofisoshin, wato ofishin 'yan sandan. Dubban mutane sun gudanar da zanga-zanga a birnin Al Hoceima na arewacin Morocco suna buƙatar a saki wani fitaccen mai fafutuka. An gudanar da zanga-zanga dai bayan an kama Nasir Zefzafi a ranar Litinin bayan da aka zarge shi da yi wa tsaron ƙasa barazana. Ya dai shirya zanga-zanga ne akan matsalar rashin aikin yi da ta rashawa. A Ghana kuwa an kama mutane biyar a wani al'amari da ke da alaƙa da kisan wani kwamandan soji bisa zargin cewa an yi kuskuren ɗaukarsa a matsayin ɗan fashi a yankin tsakiyar ƙasar. Kisan Maxwell Mahama ya girgiza 'yan ƙasar Ghana da dama, sannan an yi ta amfani da sunansa a shafin Twitter a cikin ƙasar. Ƙarancin ruwa dai wani abu ne da ƙasashe da dama suke fama da shi, amma kuma bunƙasar tattalin arziki da kuma ƙaruwar sabbin kamfanoni na ƙara janyo taɓarɓarewar matsalar. Yawan mutanen da ke da birnin Bangalore na ƙasar Indiya dai sun kusa ninkawa cikin shekaru 15 ɗin da suka gabata, kuma ruwan da ke zuwa birnin ba zai iya wadatar da shi ba. Ga Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Sannan a hankali birnin Bangalore na fuskantar ƙarancin ruwa. Da sanyin safiya lokacin da jama'a ke fita harkokinsu, tankoki ɗauke da ruwan da ake matuƙar buƙata ne ke cika titunan birnin. A kulli yaumin dubban tankokin ne ke kai komo a cikin birnin suna kai ruwa gidaje da ofisoshi. Bangalore na ɗaya daga cikin biranen Indiya da ke saurin bunƙasa, inda aka yi masa laƙabi da kwarin fasaha saboda nan ne cibiyar da ke da masana'antun harkar kwamfuta. Sai dai kuma ruwan da ake da shi a birnin na ƙarewa kuma yana ƙara gurɓacewa. Yanzu mutane da dama sun dogara ne akan ruwan da tankokin ke kawo musu.
Idan ba mu kai masu ruwa ba, to ba su da yadda za su samu. Da akwai filayen da ake da ruwa da yawa, amma yanzu suna noma a nan. A lokacin muna samun ruwa daga rami kafa 300, yanzu ma sai an yi haƙa kafa 2,400.
Subir Bose ƙwararre ne akan harkar manhaja da ke zaune a wannan unguwar, shi ma kamfanonin sayar da ruwan ne ke kawo masa ɗauki.
Muna samun ruwa, amma ingancinsa shine abin zargin. Ana wahala wajen sasantawa kan kuɗin da za a biya saboda farashin ruwan na tashi.
Akwai rijiyoyin burtsatse 400 a birnin Bangalore wanda a hankali ruwansu ke janyewa.
So if the borewells dry out,
Idan rijiyoyin burtsatsen suka kafe, ruwan birnin zai fara janyewa kenan. Birnin Bangalore ya kasance wanda ke kula da samar da ruwa tun 1890, don haka ya kamata ya sake komawa wannan matsayi don warware matsalar da ya fada.
Abin da birnin ke buƙatar hanzarta yi kenan ko kuma ruwan ya kafe gaba ɗaya.
To yanzu kuma sai wasanni. Mai horar da 'yan wasan Morocco Herve Renard ya ce ya kaɗu game da rashin kasancewar Hakim Ziyech a sansanin 'yan wasan Atlas Lions. Netherlands dai ta samu nasara a kansu da ci 2-1 a wani wasan sada zumunta a daren yau. Sannan za ta fuskanci Kamaru a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka a ranar 10 ga watan Yuni. Hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya ta tabbatarwa da 'yan wasanta da ke taka leda a China cewa bata mance da su ba. Babu dai ɗaya daga cikin 'yan wasan Najeriya a China da ya yake cikin tawagar 'yan wasan da za su fafata da Afirka ta Kudu a ranar 10 ga watan Yuni a Oyo a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekarar 2019. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.